Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku dai, welcome to the Smart Money and ICT, ICT and Smart Money Concept Strategy. So insha Allah yau identify ɗin namu guda biyu ne. ICT already everybody ya san, kowa ya san shine is our models, and also SMC is our identifying concept. So insha Allah yau za mu tattauna akan abubuwa da dama. Wannan bidiyon he will find you a lot of knowledge that you know seen and expected. So za mu tattauna number one akan liquidity for the market makers. So wai a taƙaice masu wane ne market makers? Idan aka ce maka market makers, kamar misali kaga a turancin ana nufin kamar misali wanda suke iya juya kasuwa. So su wane ne market makers? He is just a bank kawai. Idan ka ji an ce maka market makers, ana nufin banks. Ka san already this forex trading is an exchanging the money, is an exchanging the currencies money between the currency of that country and currency of that country. So yayin da aka samu price na misali kamar wannan ƙasar ya rinjayi na wannan, so za a samu misali kamar bullish market. Yayin da kuma aka samu price na wannan ƙasar ya danna na wannan, za a samu bearish market. So idan aka ce maka kawai market makers in this space, we are just the meaning of market, we are just the meaning of banks. So ana cire liquidity ne ta hanyar aiwatar da wani motsi a kasuwa domin a ciri wani liquidity na wani ɓangare a kasuwa. Sannan kuma liquidity shi kamar man fetur ne a wannan kasuwa. Kamar yadda kuka sani, jirgi ma yana da man fetur, yana da gas nashi, mota ma tana da gas, haka nan wayar da kake amfani da ita ma tana da abin da take buƙata kafin ta maka aiki. So wannan tunda ka kasuwanci ne na kuɗaɗe, so shi ma man fetur ɗinsa maybe shi ma shine kamar a ce kuɗi. To wannan kuɗin menene shi muke kira a yaren mu na wannan space ɗin, shi muke kira da liquidity. I hope you get the point well well. I hope you get the point well well. So we have a two types of liquidity. We have two types of liquidity. We have two types of liquidity. Number one, muna da buy stop liquidity, and number two muna da sell stop liquidity. So a taƙaice ma aka ce maka strategy shine misali wasu dabara, wasu 'yan dabaru da za ka yi amfani da su a wannan kasuwar domin ka rinƙa making a ita. Tunda misali kai ba kai ne misali world managers banks ba, balle ka san abin da actual zai iya faruwa. Ko kuma misali in ce ba kai kake misali kamar kai baka ɗaya daga cikin misali bankuna, kai kawai you are just a financials. You are under the financial part. Kana ɓangaren wanda kawai kai sai dai kai kasuwancin ne kawai. Based on wannan price ɗin da kake gani yana rating a kasuwa. Za ka yi trade ne based on wannan price ɗin da yake rating a kasuwa. Kawai kai shine abin da za ka yi trade, domin ba za ka san actual ga inda market ɗin za ta yi ba, ko kuma sai dai kawai kai apply na some strategy ka. Idan aka ce strategy kenan wasu dabaru, sai dai kai apply na wasu dabarunka domin wurin ganin cewa ka yi making a wannan space ɗin. Tunda already ka sani wannan kasuwancin kawai is just a exchanging the money. Worldwide digital currency money is internet exchanging. Kawai kai tunda misali exchanging ne na kuɗi, to akwai wasu dabaru da za ka iya yin apply wurin ganin cewa kai ma ka amfana da wannan space ɗin. So insha Allah in har ka tsaya ka natsu a wannan bidiyo, insha Allah za ka ƙaru da a lot of knowledge, a lot of knowledge. So wannan prediction ɗin muna fara shi ne daga one month, monthly outlook ko kuma monthly predicted. So ko kuma ka ce monthly overlook. So duk abin da ya faru monthly prediction. So prediction ne wanda idan ka yi shi misali kake expected ɗin zuwa nan da wasu watanni, ga fa misali behavior, character, movement na wannan kasuwa, inda ya dosa, sannan kuma ga kuma inda take hiding, ga kaza ga kaza. So kamar yadda na muku bayani akan bankuna, zan ƙara fashe muku bayanin yanzu. So bacin na tattauna akan liquidity, sannan na ce we have a two types of liquidity, shine buy stops liquidity and kuma sell stops liquidity. So sai na ce the meaning of buy stop liquidity is originated by stop losses of sell orders or is to sweep the all orders of sellers. Abin da ake nufi buy stop liquidity shine a cire wani liquidity na ɓangaren waɗanda suka yi expectation na cewa ko kuma anticipation cewa yanzu kasuwa an gama cin buy. Kasuwa tana performing ne wurin ganin cewa an ci sell yanzu. So za su saita stop losses ɗinsu, bacin sun saita stop losses ɗinsu, sai a yi sweep na wannan stop losses ɗin da aka cire musu. So wannan yakan faru ne ta hanyar misali kasuwa, bankuna, misali price ɗin bai gama misali ƙoshi da liquidity ba, ko kuma misali yana hiding na wani equal, wani misali wani equal high ko kuma wani equal low Ya ciri wani liquidity na wannan ɓangaren, ya ciri wasu kuɗaɗe na wannan ɓangaren. Sannan misali kamar a ce ya samu man fetur a jikinsa wanda zai iya motsi zuwa direction ɗin da kasuwa take yin hiding. Fatan an fahimta. A ciri wani liquidity na ɓangaren wani equal, either equal low ne ko kuma equal high ne ko kuma above the equal high ɗin nan ko kuma above the equal low ɗin nan, a ciri wannan liquidity. So ana sannan kuma misali, sannan kuma already kun sani every above equal high or every above equal low, there is liquidity kawai. Every above equal low and every above equal high, there is a liquidity. So fatan an fahimci wannan. So a nan gurin, tunda kun ga already mun fara anticipation ɗinmu ne, mun fara prediction ɗinmu ne since 2015, tunda already muna one month, muna monthly outlook. So overlook. So yanzu za mu yi market na wannan BSL ɗin da aka cira. So a daidai nan gurin idan kuka duba, ai za ku ga an cire BSL, wato buy stops liquidity. Buy stops liquidity. Sorry. A daidai wannan zone ɗin za ku ga ai mun ciri buy stops liquidity. So market makers sun ciri buy stops liquidity a daidai nan zone ɗin. To yanzu yaya za ka kai marking ɗin shi? Za mu rubuta one month buy stop liquidity. Gashi nan one month BSL, wato buy stop liquidity. So bacin an ciri wannan buy stop liquidity ɗin, so wannan point, wannan candle ɗin da yayi, wannan candle ɗin da yayi above, ko misali in ce wannan order block ɗin na one month da ya ciri wannan final liquidity, misali za ku ga either bacin misali an ciri wannan equal liquidity na wannan zone ɗin na or either high ne ko kuma low. So wannan liquidity da aka cira, za ku ga maybe an samu OEPB, ina yawan faɗin sa, over equal price breaking out. So bacin an samu wannan, so wannan point ɗin da ya ciri wannan liquidity ko wannan order block ɗin, bacin ya ciri wannan liquidity na buy stop liquidity, so sannan za ku ga misali maybe price ɗin ya ɗan yi above, ya ɗan yi sama. So wannan ɗan saman da ya yi, misali ya cire liquidity na final, so muna kiran wannan point ɗin da stop hunting point, stop hunting point, wato stop hunting point. So wanda daga nan kake expectation cewa kasuwa ba za ta ƙara cin wani liquidity ba, ba lallai ta ƙara cin wani liquidity ba. So wannan entry da za ka ɗauka a wannan stop hunting point ɗin, wannan entry da za ka ɗauka a wannan stop hunting point ɗin, so muna wannan entry ana kiransa da turtle soup entry, turtle soup entry, wanda bari in muku marking ɗinsa ku ga point ɗin. So entry ka da ya kasance misali stop losses ɗinka, misali bacin wannan kai marking ɗin stop hunting point ɗinka wanda kake expectation ɗin cewa wanda daga wannan zone ɗin ba za a ƙara cire maka wani liquidity ba. So stop loss ɗinka da ka seta, misali maybe ka seta stop loss ɗinka to above that point. So stop loss ɗinka da ka seta da kuma entry ka da ka ɗauka, shi ake kira da wannan kalmar da turtle soup entry, enter. So wannan shi ake kira da turtle soup enter. Sannan kuma misali, sannan kuma bacin wannan point ɗin da ka sessaita na stop hunting ɗinka, wato stop hunting misali a tsayar da farauta na liquidity kenan. So already ka san market makers, they are just hunting the liquidity. They are just hunting the every point of the liquidity. So that to know the liquidity is a very, very important. So sannan kuma the market can never ever take the entry, cannot, the market cannot take any direction until she get the fuel. So what is that fuel? Wannan fuel ɗin shine liquidity. Wannan fuel ɗin na kasuwa shine liquidity, kamar da already nake ta jaddada muku cewa kasuwa ba za ta taɓa ɗaukan direction ba har sai ta cire liquidity, saboda liquidity ɗin shine life survival movement nata. Shine life survival movement of the market. The life survival movement of the market is liquidity. So wannan kenan. So wannan stop loss ɗinka da ka ɗauka da kuma entry ka da ka saita, shi zaka kira da turtle soup a wannan strategy na market makers. So sannan kuma wannan liquidity da aka cira final, shi zaka yi marking da stop hunting. Sannan already wannan PMH ɗin, abin da yake representing is previous month high, PMH, tunda already kun san prediction ɗinmu mun fara shi ne daga previous month high. So what do you expectation? So sannan kuma akwai candle ɗin da ya yi filling na FVG. What to call that candle that is filling the FVG in this concept? So sunan da ake kiran wannan candle ɗin wanda ya ciri fair value gap. Gashi nan wannan candle ɗin da ya ciri fair value gap, muna kiransa ne da the institutional filling candles. The institutional filling candle. So A nan gurin ina fair value gap ɗinmu, ko kuma ka ce imbalance filling candle. So gashi nan, ko ka ce imbalance, ko kuma ka ce fair value gap, ko ka ce inefficiency, is just a representation of one thing. So gashi nan, nan shi ake nan wannan zone ɗin namu, wannan candle ɗin tun daga farkon shi tun zuwa nan da ya filling candles, sannan kasuwa ta da ya filling fair value gap, sannan kasuwa ta ɗau direction, nan muke kira da fair value gap, fair value gap. So ga fair value gap ɗinmu nan, mun yi marking ɗinsa. Wannan zone ɗin, wannan zone ɗin, sorry, so wannan zone ɗin, wannan zone ɗin, wannan tsakankanin. So wannan candle ɗin da ya cire, da ya filling na fair value gap, shi muke kira da institutional filling candles. So wannan kenan a wannan strategy. Kasuwa misali ta gama ɗaukan duk wani abu, duk wani point, duk abin da take buƙatar ta ɗauka, ta riga da ta ɗauka. So idan kuma sai buy limit zaka seta. So buy limit ɗinka misali already ka seta shi ne a above this BSL, a daidai setan equal high ɗin nan. So ka seta shi a daidai equal high ɗin nan, ana ɗaukan BSL liquidity, ana ɗaukan BSL liquidity. So already daman ka seta stop loss ɗinka ne daga sama. To wannan stop loss ɗin naka da ka seta, bacin an ɗauki candle, an ɗauki order ka, wannan stop loss ɗin naka da stop loss ɗin naka da ka seta da kuma entry ka da ya kasance, zaka kira shi da total of entry. Sannan kuma misali wannan candle, wannan misali bacin misali an ɗau order naka, bacin misali an ɗau order naka, sannan kuma ba wani liquidity da aka ƙara cira a nan gurin, ta yi respected ɗin wannan stop hunting point ɗin kenan. So shi za ka yi marking da stop hunting. Sannan already muna prediction ɗin mu a previous month high ne. So ga fair value gap ɗinmu nan, ga fair value gap ɗinmu nan, ga candle ɗin da ya cike fair value gap ɗin, wanda shi ake kira da the institutional filling gap candle. So bacin misali duk wannan abubuwa da kasuwa take buƙata ta cire su, sai kasuwa ta tafi a expansion toward movement. So menene expansion toward movement? Is the market to take direction without any problem. Misali kasuwa ta ɗau direction zuwa, misali kasuwa ta tafi kai tsaye, ta tafi kai tsaye zuwa alƙibla ba tare da wani abu ba. Idan ka ji an ce maka market expansion toward movement, wato kasuwa ta tafi zuwa direction without any consequences of problem. Misali ta tafi direction, ta tafiya zuwa alƙibla kai tsaye, shi ake kira da market expansion toward movement, market expansion toward movement. So fatan an fahimta. So bari mu ja market expansion toward movement domin ku ga yadda yake applying. So kamar misali yadda kuka ga, bacin misali an cire stop hunting, kawai sai kasuwa ta tafi zuwa ga alƙibla. So idan ka ja trend line kamar haka, so shi muke representing da market expansion toward movement. Tafiyar market zuwa ga alƙibla kai tsaye ba tare da wani matsala ba, shi ake kira da market expansion toward movement. Yayin da misali za ka ga ana tafiya kamar haka, high high da kuma high low, high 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 low, high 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 low. So wannan tafiyar da market take a wannan direction ɗin, so shi ake kira da market expansion toward movement. Wannan tafiyar da market take yi ba a wannan direction na high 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 low, high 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 low, high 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 low. So wannan da tafiyar da take a wannan irin misali zone ɗin, so shi muke marking da market expansion toward movement. Misali, for example, so abin da nake nufi kenan, misali wannan kasuwar, misali ba gashi nan, bacin an samu, bacin misali kowane confirmation da muke buƙata ya gama fita ba. So wannan tafiyar da take high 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 low, high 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 low, sorry, high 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 low, high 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 low, high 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 low, tana tafiya tana fitar da BMS, wato break of market structure. So wannan tafiyar da take a haka, tana tafiya a haka, tana tafiya a haka. To idan kuka duba movement character movement, the market movement character behavior din, zaka ga misali tana tafiya ne tana ciran liquidity. Every range high or every range low kasuwa da take tafiya a kai, to tana tafiya ne tana ɗaukar liquidity. Sakamakon already scenario na gaya muku cewa liquidity a wannan space ɗin, he is just a fuel kawai, man fetur ne, man fetur ne na kasuwa kawai. So wannan tafiyar da take aka, tana tafiya tana ɗaukar liquidity, tana tafiya tana ɗaukar liquidity. Every range high or every range low, there is a liquidity kawai. Every range high, every range low, there is liquidity. Sannan kuma every high high, every high low, there is a liquidity taking movement. So kamar yadda kuka gani, na yi marking ɗin haka: high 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 low, high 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 low, high low, and then high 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 low. So duk wannan tafiyar da take kasuwar a hakan nan da take tafiya, tana tafa ne tana ɗaukar liquidity mai kyau. Duk wannan tafiyar da take, duk lokacin da kasuwa take tafiya irin wannan, to tana tafiya ne tana ɗaukar liquidity. So that wannan kenan, wannan kenan. So duk lokacin da kuma kasuwa take irin wannan tafiyar, Gabaki ɗayan tafiyar ba wai za ka rinƙa kiranta high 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 low high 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 low ba ne. Za ka kira ta ne da expansion toward movement in an advanced knowledge. So that this is a highest, highest, highest advanced forex knowledge. So wannan kenan. So wannan prediction na monthly prediction outlook, kakan iya gane cewa ma kakan iya anticipation, tunda already kamar yadda na gaya muku, we are just an anticipate. We kawai kamar muna tsammani ne ko kuma prediction, muna kan abin da kake kokwanto, kake expectation a kasuwar. So za mu iya yin expectation ɗin cewa idan yanzu kasuwa, misali kamar yadda ta ciri high low liquidity, ta zo ta cire high high liquidity. So za mu iya cewa yanzu tana wani direction ne yanzu a haka? Kango yanzu za mu iya cewa tana under yanzu low low. So maybe yanzu ta dawo high low. Idan ta dawo high low, yanzu tafiyar da za ta yi kasuwar, in ka sami entry ka, maybe ta yi tafiya na more than one year tana sell ma. So a haka za ka iya anticipation ka gano cewa me ina kasuwar ta dosa, ina take shirin dosa nan gaba, me ta yi a nan gaba, kuma nan da wata kaza ko shekara da za ta zo, kana anticipation ɗin duk sell za a ci a kasuwar. Sannan kuma za ka je ka misali irin su Google, ka rinƙa research about me yake, me yasa wannan, me yasa shi index na kaza da na kaza yake rinjayar abu kaza. So ka rinƙa faɗaɗa wannan pair ta kaza da kaza take ta kaza take rinjayar ta kaza, ko kuma har take wannan, ko kuma misali kuɗin ƙasar kaza yake yawan yin kaza, ko misali yake yin sell ko kuma yake kaza. Duk za ka iya zuwa ka ƙara faɗaɗa fundamentals analysis ɗinka domin gurin ganin cewa ka ƙara fahimtar abin da kake trading sosai da sosai. Yanzu bacin mun yi prediction ɗinmu a one month, so za mu dawo one week, we weekly prediction ko kuma weekly overlook, muga abin da zai iya, muga abubuwan da muka yi marking, mun yi marking ɗinsu a daidai ne da dai sauransu. So yanzu za mu dawo one week, sorry, za mu dawo one week time frame. So kamar yadda na gaya muku, idan misali yanzu kamar yadda na faɗa muku a one month abubuwan da muka je muka yi finding, so ga su nan abubuwan da muka yi finding, ga FVG ɗinmu nan, ga institutional filling candle ɗin da ya cire, da ya cike mana FVG ɗinmu, gashi nan, gashi nan kamar yadda muka yi marking ɗinsa a one month, gashi nan komai ya tafi. Sannan kuma idan kuka duba za ku ga ai kasuwar a daidai nan gurin ta ciri buy stop liquidity ne, one month buy stop liquidity. Bacin ta cire wannan one month buy stop liquidity ɗinmu, so ga stop hunting ɗinmu wanda daga nan bata ƙara cirar wani liquidity ba. Sannan kasuwa ta tafi expansion toward movements, high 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 low high high. Sannan kuma duk na faɗa muku kuma cewa every range low, sannan kuma every range high, there is a liquidity. Sannan kuma gashi nan idan kuka duba za ku gani duk wani range na high da aka samu, high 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 low, so zaka ga there is a liquidity, there is a liquidity. So kamar yadda kuke gani, abubuwan da muka yi anticipate ko abubuwan da muka yi prediction a one month time frame analysis a week one ma, a weekly ma, gashi nan abubuwan duk ga su nan sun ƙara fitowa. Sai dai misali za ku ga chart ɗin ya ƙara bubbuɗewa. Kamar misali a can kun ga misali a nan kun ga ga wani liquidity nan ma da muka ƙara cira a daidai wannan zone ɗin. Bacin an cire liquidity, gashi nan still kasuwar aka samu PV, wato valid pullback. Gashi nan kasuwar ta ci gaba da tafiya a expansion toward movement, expansion toward movement, still tana tafiya high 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 low high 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 low, tana tafiya tana ɗaukar liquidity, tana tafiya tana ɗaukar liquidity. So gashi nan yanzu muna long term low, gashi nan low low ɗin mu to low high, so low high low low. So sannan kuma already na faɗa muku every low low, ranging low low and every ranging low high, there is a liquidity shi ma. So sannan kuma above every equal high, sannan above every equal low, shi ma there is a liquidity. So yanzu me what we expectation in there? Still expectation ɗina na one month prediction shine anan a week one ma, a weekly time frame. So me expectation ɗina a nan gurin? My expectation shine is to come about behind these levels kafin wannan zone ɗin. What I am expectation, sorry, abinda nake expectation, misali bacin maybe a ƙara sweeping da liquidity of this zone, ko kuma maybe price ɗin zai ƙara reaching low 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 high ɗin nan, amma kuma ba lallai yayi breaking na tsawon point ɗinmu na low high ba. Sannan bacin an ɗauke low low ɗin nan, kasuwa still za ta ci gaba da sell a daidai this point. Kasuwa za ta ci gaba da sell. So amma yanzu but possibility, abinda nake expectation shine Idan muka samu confirmation na wannan zone ɗin, we are expectation that kasuwa yanzu za ta ƙara ɗaukar liquidity na sell. Bacin ta ɗau liquidity na buy, bacin ta ɗau liquidity na buy, sannan za ta je, bacin ta ɗau liquidity na buy, na buyers, so za ta je wannan direction ɗin nawa na sell, amma ba lallai ta yi breaking wannan low high ɗin nan ba. So idan kuma ta yi breaking low high ɗin nan, za a ci gaba da, maybe a ci gaba da buy. So wannan kenan. Sannan kuma idan ka duba, za ka ga tunda price ɗin nan yake, bai taɓa zuwa irin wannan zone ɗin da ya zo ba, yayi low kamar yadda kuka gani, bai taɓa yin wani low har ya zo irin wannan zone ɗin ba. So yanzu ma we are expectation for the possibility of the sell continuation a kansa. So that is the reason ɗin da muka yi amfani da shi. So tunda kun ga yanzu muna under one week weekly prediction ne, so yanzu kuma duk abin da muka gani za mu yi marking ɗinsa a wannan zone ɗin. So za mu yi marking ɗinsa ne as an weekly. So yanzu ina previous week low ɗinmu yake da kuma previous week high ɗinmu? So previous week low ɗinmu kawai za mu iya fitarwa a daidai nan. So ga previous week low ɗinmu, wato muna kiran shi da PWL. So a daidai wannan zone ɗin shine previous week low ɗinmu, our previous week low. So kamar yadda kuka gani, abin da muka duba a one month time frame, duk abubuwan ne wanda muka gaggani. So za mu iya dawowa yanzu 4 hour time frame domin mu duba. 4 hour time frame domin mu ga me yake wakana. Za mu iya dawowa day one. So amma bari mu koma kawai 4 hour. Day one and 4 hour is just the same thing. So a nan ma duk abubuwan da muka yi marking duk a haka suke, sai dai a yanzu za ku ga chart ɗin ya fi buɗewa sosai da sosai. So ga previous week low ɗinmu a 4 hour time frame, previous week low ɗinmu a 4 hour time frame. Tunda already yanzu mun riga da mun san inda kasuwar ta dosa tun daga monthly prediction, weekly prediction, and then still setup ɗinmu a wannan index, a wannan pair yana under sell ne. So setup ɗinmu still yana under sell ne. So still ma a daidai wannan point ɗin, a 4 hour time frame, a daidai wannan point ɗin da muka ce mun samu high low. So a daidai wannan point ɗin na 4 hour time frame analysis, idan kuka duba za ku ga akwai abin da muke kira da buy stops liquidity, an same shi a daidai wannan zone ɗin. Misali, after duk an after market ta yi sweeping liquidity duk wannan zone ɗin wanda suka saita stop loss ɗinsu na ɓangaren na wanda suka saita stop loss ɗinsu na ɓangaren buy limit, sell limit kai, a daidai wannan zone ɗin, suna expectation ɗin kasuwa za ta yi respected na wannan CR flip ɗin za ta yi, saboda every CR flip there is a liquidity. So duk inda kaga wani liquidity point, duk inda kaga wani liquidity point, so kasuwa tana respecting ɗin point ɗin sosai. Kasuwa tana respecting ɗin point ɗin sosai. Duk inda kaga wani liquidity point, kasuwa tana respecting ɗinsa sosai da sosai. So a daidai nan gurin wannan a 4 hour time frame, so wannan shine wannan ɗinmu. A wannan zone ɗin shine BSL ɗinmu, wato buy stop liquidity, ko kuma ka ce buy side liquidity, duk ɗaya ne. Sannan kuma wannan zone ɗin wanda yanzu zan yi marking ɗinsa, nan ne stop hunting point ɗinmu. Nan ne stop hunting point ɗinmu. So total stop entry ɗina kuma zai kasance a daidai wannan zone ɗin kenan. So gashi nan still mun ci kasuwar. Gashi nan kasuwa ta tafi a toward movement, babu wani tsaiko, har sai da ta zo daidai nan gurin, har sai da ta zo daidai nan gurin ta yi respecting ɗin imbalance. Sannan kuma kasuwa kusan wani abu, duk lokacin da ta yi respecting na imbalance, ko misali ta rage, ko misali kasuwa ta rage 60% of imbalance ko 30% of imbalance, kasuwa takan ɗauki direction, takan canza direction ta koma zuwa uptrend. So a daidai nan gurin ku duba abin da ya faru. A daidai nan gurin ku duba abin da ya faru. Me ya faru a daidai nan gurin? So always in this strategy ka riƙe wannan abun. Duk lokacin da kasuwa ta yi reaching na 30% ko kuma 40% ko 50% before imbalance, so kasuwa takan ɗauki liquidity na wannan imbalance ɗin. Idan ta ɗauke shi, sannan kuma kasuwa ta juya. So idan kuka duba a daidai nan gurin, me ya faru? A daidai nan gurin ina imbalance ɗina yake? Wannan nan gurin nan ne imbalance ɗina, wanda bari in muku marking ɗinsa.
Kuma zan yi marking ɗin gurin ma da, sorry, bari in mana marking ɗin shi. Dalilin da ya sa kasuwa ta ɗauki liquidity ba ta ƙarasa wannan equal low ɗin ba, sannan ta juya kenan. So saboda wannan dalilin ne, saboda ta ɗauki imbalance na wannan zone ɗin. Saboda me kuma wannan zone ɗin ya zamto imbalance? So saboda wa'innan reason ɗin. Number one, wannan shine last candle ɗina wanda ya filling liquidity. So kun ga kenan shine stop hunting point ɗina kenan. So bacin shine last candle ɗina na previous week low ɗina ma da ya cire liquidity. So bacin ya cire liquidity, ga ina institutional filling candle ɗina wanda ya cike min imbalance. So gashi nan, wannan shine institutional filling candle ɗina wanda ya cike min imbalance. Sannan kuma saboda mai wa'innan nace duk ba su bane ba, saboda wannan shine is the last order block ɗina wanda ya cire liquidity. Sannan kuma ga candle ɗina na wanda ya cike min imbalance ɗina. So bacin wannan candle ɗin da ya cike min imbalance ɗina, gashi nan gaba ɗaya daga nan gurin har nan gurin duk is my space of my imbalance. So that za mu yi marking ɗin zone ɗin as an imbalance point. Sannan kuma abu na gaba, idan ka duba sosai za ka ga da percentage nawa ya rage da 30%. Idan kuka duba za ku ga ya taɓo imbalance. In har zone ya rage ya kusa taɓo imbalance da misali kamar a cikin 100%, da kamar from 100% za ka fara counting 70%, 90% of imbalance, 30% of 80% of imbalance, 70% of imbalance, ko kuma 50% of imbalance. Ya taɓa imbalance na 50%, ya cire liquidity na imbalance of 50%. Sannan kuma sauran ragowar 50% za ka ce a'a, ya kamata a ce ya ƙarasa cike shi. To ko bai ƙarasa nan ba, market takan iya ɗaukan direction a wannan zone ɗin. Saboda misali akwai wanda zaka ga in za su yi trade ɗinsu ma, za su saita sell limit ɗinsu ne a daidai wannan a 50% of imbalance. Za su saita stop loss ɗinsu, za su saita buy limit order ɗinsu a 50% of imbalance. Sannan bacin sun saita, za su saita total stop ɗinsu, wato stop loss ɗinsu a misali end of that wannan filling candle ɗin wanda ya cire liquidity na wannan zone ɗin. So end of that wannan candle ɗin wanda ya filling liquidity last last. So idan kuka duba, gashi nan bacin kasuwa ta ɗauki liquidity na 70% of imbalance, ta ɗauki liquidity na 70% of fair value gap. So gashi nan kasuwa a daidai wannan zone ɗin da ta ɗau liquidity sai ta juya as an toward movement moving. Idan kuka duba za ku ga kasuwar ta juya. Kasuwar sai ta juya as an toward movement. So gashi nan idan kuka duba a 4 hour za ku gani. So fatan an fahimci wannan ɓangaren da liquidity of imbalance. Fatan an fahimci liquidity of imbalance. So liquidity of imbalance taking. So yanzu a daidai nan zone ɗin kuma idan kuka duba za ku ga kasuwa still ta cire liquidity, shi ma still na just about ta cire liquidity. In har bata ƙarasa imbalance ba, bata reaching imbalance ko da 90% ba, to dole za ta juya kasuwa ta je ta ɗau wannan liquidity na wannan zone ɗin ko kuma ma above wannan zone ɗin. Sannan kasuwar a samu direction na continuation of the sell. So misali yanzu idan kuka duba za mu ja trend line domin mu gani shin ta ɗau wannan liquidity ko kuma bata ɗauka ba. Idan muka duba za mu ga kasuwa bata ɗauki wannan liquidity ba. Idan kuka duba za ku ga bata ƙarasa center of imbalance ba. Ko da misali a ce ko bata ƙarasa in abin da dai kawai ake so a dokar shine price ɗin ya ƙarasa kamar aƙalla 70%, 80% to 80%, sannan mu iya samun direction, sannan mu iya samun confirmation na cewa yanzu za a iya ci gaba da buy ne ko kuma za a iya ci gaba da sell. To in kuka duba za ku ga kasuwar still ba ta yi reaching ɗin wannan imbalance ɗin ba. Tunda misali a nan, where is my imbalance point? So gashi nan zan yi muku marking ɗinsa. So here is my imbalance point. Za ku ga saura aƙalla 5% ta yi reaching wannan zone ɗin, sannan kuma ba ta yi reaching ɗin shi ba. So that what I am expectation, maybe price ɗin ya breaking wannan over equal high ɗin ko kuma over equal low ɗin, ko kuma maybe a zo a ciri wani liquidity. Maybe kasuwar ta yi BMS, wato break of market structure, ta cire liquidity na wannan imbalance ɗin ko bata ƙarasa equal high ɗin ba ko kuma ta yi over equal ɗin. So sannan kuma a samu confirmation of the sell kuma. So what I am expectation in 4 hour shine sell.
So wannan kenan. Amma kafin a yi sell ɗin, ina buƙatar kafin a amma kafin a tafi sell ɗin, ina buƙatar a ciri aƙalla 50% of imbalance. A ciri 50% of imbalance. So that is what I am going to expectation. So fatan an fahimci wannan prediction ɗin. So sannan kuma za ka iya dawowa one hour time frame domin wa'innan abubuwan da kai marking ɗinsu, domin ka ga is there suna nan wannan point ɗin. So as an swing trading. So wannan trading ɗin, kafin ya misali kafin ya hitting ɗin TP ɗina, zai iya ɗaukan like 2 weeks, one weeks to 2 weeks ma kafin ya zo point ɗina. So entry ɗina, zan iya nemo setup ɗina, entry setup ɗina a like one hour to 30 minutes. Amma kai ya gaza haka tunda swing setup ne. Tunda swing setup ne. So misali idan ka duba one hour time frame, sorry. Idan ka duba one hour time frame, za ka ga abubuwan da kai marking haka suke ko kuma ba haka suke ba. So ga one hour time frame nan. Ga one hour time frame nan. So ga imbalance ɗina nan dai kamar yadda na yi marking ɗinsa yana nan. So yana nan kamar yadda muka yi marking ɗinsa dai. So sannan kuma bacin ya taking wannan imbalance liquidity na wannan imbalance ɗin, gashi nan kasuwa yadda ta ɗauki direction a one hour, komai yadda na yi prediction ɗina haka ya tafi, ba wani tsaiko, ba wani abu. So gashi nan. So bacin nan gashi nan still price ɗin bai yi reaching wannan second price ɗin. Idan ka duba wannan second price ɗin, bai reaching na ko 50% ko 40% da imbalance ba. So that bai kamata a ce ya juyo yanzu ba. Ina buƙatar kasuwa ta yi break of structure ta ciri wannan liquidity, ko kuma kasuwa dai bata reaching na imbalance point ɗina ba. Kasuwa bata yi reaching ɗinsa ba. So ina expectation ɗin yanzu za mu samu break of structure wanda za a je a ciri wannan liquidity. Break of market structure wanda za a ciri wannan liquidity. Bacin an ciri wannan liquidity na wannan point ɗin, sannan kuma a dawo a ci gaba da sell. So kun gani kamar yadda misali muka yi prediction ɗinmu a 4 hour, da muka dawo 1 hour, shi ma abin da muka gani a wannan zone ɗin shi muka gani a wannan zone ɗin shi ma still. So fatan an ƙaru da wannan bidiyon. So what entry na mai bi nan iya finding ɗinsa a 1 hour time frame ko kuma a 15 minute time frame. So wannan kenan. So kun ga yanzu abin da nake expectation, na yi anticipation tun daga one month, na yi prediction ɗina tun daga monthly prediction overlook na yi, sannan kuma na yi one week. Bacin na yi one week kuma na dawo 4 hour. Bacin na yi 4 hour, sannan kuma na dawo 1 hour domin neman entry ɗina a 1 hour ko kuma 30 minute ko kuma 15 minute. So wannan kenan. Fatan an ilmantu kuma fatan an gane wannan strategy wanda is a wonderful thing strategy. So you as a trader, wannan highest advanced knowledge ne wanda ya kamata a ce ka sani. So Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a.